Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko za mu fara da gode Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sa malaminmu a Sheikh Muhammadu Sanusi Abubakar ya dawo daga jinya lafiya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa zama kafara gare shi, kuma ya ƙara masa lafiya, ya taitayi jikinsa, ya ba shi annuri da izza da kuwa, saboda darban da ya hawo darbe ne na da'awa da kuma yada wato tafarkin Allah. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya duk abin da ya zama kafara gare shi. Mu kuma Allah ƙara mana lafiya da imani, wa'anda kuma suke kwance Allah ta da su, wanda suka riga mu tafiya Allah ya sa sun samu dacewa da aljanna, Allah ka sa mu dace. Wannan shi darasi na 217, yau 18 ga watan 7, watan Rajab, bayan shekarar ta 47, bayan 101, yau 28 ga watan 12 watan Disamba shekara 2025. Wancan sati muna babi na 359, babu man da'a akhara bi tasghir ismi, babu wanda ya kira mutum da sagara sunansa. Wato tasghiri shine a mai da sunan mutum ɗan kaɗan, imma min babi taqlil sha'an, wato a nuna ba shi da daraja ko baya da kima, ko kuma ya wani abin da bai dace ba. Idan sunansa Muhammad, to sai abin yara ta ce masa Muhammad. Muhammad cikakken sunan ne, to aka ce masa Muhammad, tasgiri kenan, wato an mai da sunan ƙarami. Wannan kuma usulubi ne na Larabci wanda yana da aghrad, manufofi kala-kala. Akwai sa'i min babit ta'zim, min babit taqlil sha'n wa ghayr zalik. To muna cikin hadisi mai lamba 818. Imam al-Bukhari ke cewa qala haddathana Musa shine ibn Isma'il al-Minqari Abu Salama at-Tabuzaki, ya shahara da alkunyarsa da sunansa, thiqatun thabt min sigar at-tasi'a. Allah ɗauke sa a shekara ta 123. Ashabu kutubus sunna sun rawaito masa. Qala haddathana al-Qasim ibn al-Fadl shine ibn Mi'dan al-Huddai Abu al-Mughira al-Basri, mutum Basra, thiqa ne, rumiya bil irja, an jefe shi da murji'anci, thiqa ne thabtun. An Sa'id ibn al-Muhallab, Abu Hatim yake cewa la adri man huwa, musan wane ne shi ba. Yasa Hafiz bin Hajar ya ce masa maqbul, ya ce masa maqbul. Haka wannan hadisin yana kewaya ya dawo a kansa. An Talq bin Habib shine Al-Anazi Al-Basri, saduqun abid, mai ibada, shi ma an jefe shi da irja. Mun samu mutane biyu wanda aka jefe su da wato aqida ta murji'anci a cikin wannan isnadi. Qala yake cewa kuntu ashaddu nasi takdhiban bi shafa'a, ya ce na kasance daga cikin mafiya tsanani wajen ƙaryata ash-shafa'a, wato ceto, ceton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ko ceton mutanen da za a musu ranar gobe kiyama. Fa sa'altu Jabiran, sai tambayi Jabir ibn Abdullah, fa qala sai ce ya Tulaiq, sunansa Talq shine sunan cikakke. To da yake yayi abin da yake kamar bai dace yayi ba, abin ban mamaki, kuma akwai tayi rashin tunani ko kuma rashin bibiyar nassi, min babi aula a ce ya sani, sai aka ce masa Tulaiq, wato dan ƙaramin talq. Lafazin talq wanda yake a sake, mai yanci, wato mai samun rayuwa da freedom, talq ko sakakke, min tallaqa yutalliqu tatliqan idza tallaqa idza arsala. To Tulaiq bi ma'ana wato an rage girman sunansa saboda yayi abin da bai dace yayi ba. Yace sami'tu nabi sallam yaqulu yakhrujuna minan nari ba'da dukhul, cewa wasu mutane za su fito daga wuta bacin sun shiga, wato Allah zai fitar da wasu jama'u sun shiga cikin wuta an musu azaba, ba a san shekaru nawa za su yi ba, ta wasu shekaru, ta wasu watanni, ta wasu satattaki, ta wasu kwanaki, ta wasu sa'o'i, ta wasu mintoci ko seconds, ya shiga ya fito. To mu Allah ka sa ko shiga ba mai ba, ko leke ko ganin ta ba mai ba, insha Allah. Allah ka ba mu aljanna. Wa nahnu naqra'u alladhi taqra, ya ce bacin muna karanta abin da kake karanta, wato alqur'ani. So ke nuna masa cewa Qur'ani ya tabbatar da cewa lallai akwai ceto ranar gobe kiyama.
Sannan sunnar ma'aikin sallam ta tabbatar. Wannan shine mazhabin Ahlus sunna wal jama'a, cewa lallai ceto, shafa'a ta tabbata nassan da kuma aqlan, nassi na shari'a da kuma hankali ya tabbatar da cewa za a yi haka. Ko a duniya ana yi, ko a duniya ana yi, mutum ya fada kwata, Allah kiyaye, ko ya fada wani rami, yana buƙatar wato assistance, emergency assistance, wato taimako na gaggawa, imma da kuɗi, imma da kalmomi daɗaɗa, kamar yadda ake cewa bugun ƙirji ko dukan ƙirji, irin mace an mata kishiya, to sai a bata shafa'a, ceton da za a yi mata ta cire wannan damuwar da baƙin ciki. Mutum shi ma, Allah kiyaye, Allah ya jarrabi kasuwancinsa ko ya jarrabi sana'arsa da wani abu marar daɗi, a zo a bashi kalma da daɗa, zai samu ƙarfin gwiwa. Imma min babin istirja'i, ya kuma ce la haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka masa wannan kalmomi na tauhidi na kuma ga Allah, ko kuma addu'a ma shi da aljihu, kuɗi yake so a bashi, shi ma ceto ne, ceto ne. Duk masu ba da ransom shi ma ceto ne. Mutum a kama shi a ba da fidiya, a ba da kuɗi, shi ma ceto ne. To idan hankali ya tabbatar, to da shari'a ta dace da hankali. Za ga duk inda ya tsallake hankalin mutum, shari'a ba ta kallon sa, sai ta kautar. Amma duk abin da Qur'ani ba mu labari na aljanna, na wuta, za ga hankali zai iya lissafa shi, ya kwatanta shi, ya fahimce shi. To saboda haka lallai ceto ya tabbata a nassi na Alqur'ani, kamar fan tabaraka wa ta'ala: malil zalimin min hamimin wala shafi'in yuta. Shi azzalimai ranar gobe kiyama ba su da hamim, shine abokin da zai taimake su ya tanye su, wala shafi'in yuta, ko kuma wani mai ceton da in ya faɗa za a ji maganarsa. Duk azzalimi wanda ya zalunci jama'a ya zalunci kansa, Allah ya kiyashe mu. Allah yake cewa fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Ranar gobe kiyama azzalimai yan jahannama, yan wuta, ceton mai ceto ba zai amfane su, bi ma'ana akwai mai ceton a shi, amma ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Kaga wannan wanda suka mutu suna shirka, ba yadda za a yi su fito daga ciki. To me ake nufi da ash-shafa'a? Hafiz bin Hajar yake cewa ash-shafa'atu indimamul adna ila al-a'la liyasta'ina bihi ala ma yarumu. Shine na ƙasa ya nemi taimakon na samansa da ya agaje shi da abin da yake buƙata. Shafa'a ce. Ina da 50,000, ina buƙatar 100,000 mai jari, kaban 100,000 ya zama 150,000, kamun shafa'a, kamun ceto. Na ƙasa ya nemi abu daga na ƙasa, a'a, na ƙasa ya nema daga na sama. Amma idan na sama ya nema daga na ƙasa, ba ceto ba ne, saboda na saman ya fi ƙarfi. To amma abin da ake nufi, wanda ke cikin ƙasa, yake cikin wahala, yake buƙatar a taimake shi, aka taimake shi, wannan an cece shi. Wannan ya zo a cikin Fathul Bari na Hafiz bin Hajar, kuma an kawo ruwaya daga cikin Majma' al-Bihar, yake cewa as-su'alu fi at-tajawuz an adh-dhunubi wal jara'im. Me ake nufi da shafa'a? Shine mutum ya roki Allah ya wato ya yafe masa game da zanubansa da kuma laifukan da yi. Duk wannan shine abin da ake nufi da wato ceto, imma shar'an wa lughatan. Wancan sati mun ambaci cewa akwai ceto guda takwas wanda malamai suka ƙirga. Wasu malamai sun ƙirga guda biyar, wasu kuma malamai suka ƙaro suka zama guda takwas. To za mu faɗe su cikin gaggawa saboda ba lokacin bayani ba ne game da su. Shafa'ar da aka samu ittifaki a kanta da kuma da aka samu saɓani su ne guda takwas ɗin. Amma na farko an samu ittifaki akan duk wato wata firƙa ta musulunci, wato an yadda da shafa'atul uzma, ceton ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk mai son annabi sallam ya yadda akwai ceton annabi, kuma yana so annabi ya cece shi. Za ga wasu ma, yadda za mu yi bayani inda lokaci, sun sakankance, bai damu da sallah ba, bai damu da zikiri ba, bai damu da aikin alkhairi ba, in dai annabi ya cece shi shikenan, ceton annabi ke buƙata. Kuma akan me suka dora ceton annabi? Sun dora ne akan muhabba, san sa. In kana son annabi zai cece ka. To wannan yayi daidai da irin yadda Kirista suke cewa if you love Jesus, to Allah, wato in kana son Annabi Isa kenan, to zaka samu me? You will have salvation, zaka samu salvation, zaka samu tsira. Saboda wani Kirista ma bai san wane ne Jesus din ba, amma kawai an gina addinin su akan love, so. To musulunci ya fi ƙarfin so, imani ne. Yasa za ka ga a cikin Alƙur'ani ana ba da hanyar tsira: innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Kaga sakamako kenan, amanu wa amilus salihat, ba a ce ceto ba, ba a ce love ba, a ce soyayya ba. Inda aka yi magana akan soyayya, sai aka ɗamfara shi da aiki. Aka ɗamfara shi da aiki.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. To ashe idan ma ana son ceto, wanda ya dace da na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka idan muka dawo kan maganar mu, ceto na farko shine ash-shafa'atul uzma, wanda zan kawo hadisin Imam al-Bukhari ya rubuta wannan hadisi, hadisi ne mai tsawo, da Imam Muslim da ashabu kutubus sunna, dukkaninsu akwai bambanci a cikin ruwayoyin, wani akwai ƙari, wani akwai rage. To wannan hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 4712, a cikin Sahih Muslim hadisi mai lamba 194. An sallam yake cewa ana sayyidun nasi yawmal qiyama, ni ne shugaban mutane ranar gobe kiyama. Wa hal tadruna limadha aw lima dhalik? Shin kun san meye haka, me dalilin haka? An sallam yake cewa yajma'u Allahu al-awwalina wal akhirin ala sa'idin wahid. Allah zai tattara mutanen farko da mutanen ƙarshe a fili guda ɗaya. Kasan ko mutanen Kano aka ce a haɗu a filin sukuwa ko filin stadium, za a yi kallon ikon Allah. Mutanen birnin kawai, birni kawai su haɗu, balantana a ce duk a haɗa local government su haɗu, za a kallon mutane. Wanda ya je aikin haji ya ga Arfa kaɗai ta ishe shi misali. Shi yasa za ga mutanen Indonesia goyo suke yi, ɗaya ya riƙe ɗaya, mata ne, sai wannan ta riƙe wannan, ta riƙe wannan, saboda idan abin ya sunce shi kenan. In ta ɓata sai ta wani layin. Akwai mutumin da ji labarinsa ya ɓata tun da je aikin haji ya ɓata, kuma ba a gan shi ba har sai da aka gama aikin haji. Shi bai san ma ya aikin hajin ko bai ba, wallahu alam, ya ɓata. To haka a duniya kenan, balantana Allah ya haɗa maka mutanen farko da na ƙarshe, ga aljanu ga mutane ga baki ɗaya, sai su ce shashe ce wa shashin su, ya ce ba ku ganin abin da ya same mu ne? Amma tarawna ma nahnu fihi, shin ba ku ganin halin da muke ciki? Sai mu ce mu tafi wajen Annabi Adam alaihi salam, shine Abul Bashar. Ko samu Annabi Adam sai ya be shi, ya ce kai ne wanda Allah ya halicce ka da hannunsa. Wannan ruwaya ba ta cikin Sahih Bukhari. Kai ne Allah ya halicce ka da hannunsa, kai ne baban kowa, kaga halin da muke ciki, ka je ka mana ceto wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace ni da Allah ya hana ni cin wata bishiya, fa asaitu, na saba wa Allah. Yace ku tafi zuwa wajen wani ba ni ba, idhabu ila ghairi, ku tafi zuwa wani na. Wannan Sahih Bukhari kenan da Muslim. A wata ruwayar sai ya faɗi sunan annabin da yake bayansa, ya ce ku tafi wajen Annabi Nuh. Suka zo wajen Annabi Nuh alaihi salam, shi ma suka yabe shi, suka ce kai ne farkon manzo, kuma Allah ya kira ka innahu kana abdan shakura, Allah ya yabe shi, ka je ka mana ceto. To a wata ruwaya sai ke cewa yadda shi Annabi Adam ya fara, yake cewa inna Allah qad ghadiba ghadban shadidan, haqiqa Allah ya yi fushi, fushi mai ƙarfi, lam yaghdab qablahu mithla, bai taba fushi kafin yanzu ba irinsa, kuma walan yaghdab ba'dahu mithla, kuma bai sake fushi irinsa ba. Wannan kadai, wannan nasin ya tabbata mana cewa Allah bai sake halitta wata al'umma irin mu ba, kuma ba halitta wata al'umma irin mu ba kafin mu. Saboda da a ce Allah zai sake halitta wani, kamar a ce Allah ya halicce mu, sannan lokacin da Allah ya ba mu ya kare, ɗan aljanna shiga aljanna, wuta shiga wuta, shikenan an gama da mu. Muna aljanna, ɗan wuta na wutarsa, Allah ya kiyashe mu da wuta. Sai kuma Allah ya sake halitta wata halitta a wani lokacin, wani dimension din, wata duniyar daban, a sake yin irin abin da aka yi, su ma Allah ya musu irin wannan. To amma wannan lafazin alama cewa Allah bai sake yin wani irin wata halitta ba irin wannan, sai wani abin daban kuma Allah shine ya fi kowa sani. Saboda haka Annabi Nuhu alaihi salam shi ma sai ya ce ah, ni da ni wa addu'a ta addu'a wato mai tsanani. Wa qala Nuhu rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Wannan addu'a ce mai tsanani mai ƙarfi, amma kuma haka Allah ya nufa. In ba a yi musu haka ba, ba su shirye ba, ba za a yi maganin mugu ba. Shine eradication ai, wato abu a cicciɓe shi tun daga jijiyarsa. In kana so kai maganin bishiya, ka cire tun daga jijiya, from the root za ka cire. To haka ake isti'salin cuta. Kan mutum ne yake da cuta a jikinsa, sai ta fito a kan fatarsa, sai yake shafa man fatar, kuma tana ciki. Kaga ko da bayan sati 2 ta baje, za ta sake fitowa. To haka zunubi yake, shi ma sai ka cire shi daga zuciya. Muddin ka ce na daina, na daina, amma zuciyarka tana kallo. Mutum ne kusa da gidansu ana kiɗe-kiɗe, yana jin kiɗan sai dan kaɗa kai, a'udhu billahi, a'udhu billahi, a'udhu billahi, amma ko yana wajen, kaga bai cire abin ba daga cikin zuciyarsa. To lallai abu a cire shi daga ƙasansa, idan an cire za ka ga ai maganinsa. Saboda haka ya ce rabbi, ya Ubangiji na, la tazar alal ardi min al kafirin dayyara, duk wanda zai iya gina gida a duniya kar ka bar shi.
Ard ta duniya gabaki ɗaya kenan. Duk wanda zai iya gina gida ya shiga gida ya zauna, kar ka bashi. Innaka in tadharhum yudhillu ibadak. Kuma hujja ce mai ƙarfi, ko da an basu, kamar Allah ya nuna masa in suna ta haihuwa, suna ta haihuwa, shekararsa 1050 yana wa'azi, 1050. Ya ga kakanninsu da jikokin ta taɓa kunninsu da haka suke yi, zuriyatun ba'dhuha min ba'd. Yace innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wala yadu illa fajiran kaffara. Ba wanda za su aura sai fajiri, shedani, iblis dallisu, sannan kuma kafaran mai kafirci, mai inadi, mai taurin kai. Allah ya kiyashe mu. To wannan addu'ar da yayi sai ji nauyi, me yasa ya roƙa wa al'ummarsa wannan? Kuma daidai, amma da yake annabin Allah ne mursali, sai yake jin kunya da yawa al'ummarsa wannan addu'ar. Amma ni da kai daidai ne, wani da wani ne ma mai zafin zai yi wacce tafi wannan. Allah ya kiyashe mu. Saboda in ka karanta tarihin annabi Nuhu, muguntar da mutanen suka yi masa, ka karanta Isra'iliyat da wanda hadisan wasu ba su inganta ba, ka ji muguntar da aka yi masa, sai ka san cewa bawan Allah ne mai haƙuri. Mai haƙuri, ya haƙuri. Ba taɓa samun annabin da ya haƙuri akan sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to idhabu ila ghairi, wato wajen wani ba ni ba. Sai su wajen Ibrahim al-Khalil, ya ce anta Khalilur Rahman, kaga halin da muke ciki, Allah ya zaɓe ka ka zama khalil ɗinsa, ka je ka mana ceto wajen Allah. Ya ce inna Allah qad inna rabbi qad ghadiba ghadban shadidan, hakika Allah ya fushi mai tsanani, bai taɓa fushi ba irin sa kafin wannan lokaci, kuma bai sake fushi ba irin wannan bayan wannan lokaci. Sai faɗi ƙaryar da yi, ƙarerayen da yi, haka an sallama faɗa takzibatihi, wato ƙarerayen da yi, kuma ba ƙarya ba ce, ya kaci mutum mai sani sai ɗauka ƙarya ce. Ya yi ƙarya akan ubangijin da ke bautawa, kuma ya ƙarya akan da aka tambaye shi akan matarsa, ya ce ‘yan uwarsa ce ko ƙanwarsa ce, kuma ‘yan uwarsa ce, cousin ɗinsa ce, bai ce matarsa ba. To a ganinsa wannan ƙarya ne. Laraba suna kiransa tauriya. Menene tauriya? Ka samu kalma mai ma'ana biyu, kalmar da ake zato sai ka ƙi nufinta a ranka, sai ka faɗi ta nesa. Kaman al'ain. Al'ain, mene al'ain? Ido, idaniya, wannan nake ta ayin da muke ta al'ain. To amma tana da ma'ana da yawa. Akwai ma'anar spy a ciki, ɗan leƙen asiri, kuma tana ma'anar spring water, ruwan da ke bulbulowa daga ƙasa, al'ain. To za ka iya ba da wannan ma'anar. A sallam lokacin da ya zo yaƙin Badar, ya tafi yana kewayawa bayan Badar, sai ga wani balaraban ƙauye ya to daga Makka. Sai ya tambaye shi, ya labarin Ƙuraishawa, me adadinsu? Sai ya ce suna yanka raƙumi kullum 9 zuwa 10. Asallam sai gane sun kai nawa kenan, 900 zuwa 1000. Sai ce, ko kuma daga ina kuke? Ya ce nahnu mimma, mu daga ruwa muke. Sai ɗauka wata ƙabila ce a ƙasar Iraq, sun ta ma, ƙabilatu ma, sai ɗauka ita ce ma ɗin. Asallam kuma yake nufi ruwa, ruwa asalin kowa ruwa ne, gudan mani ruwa ne, ko ba haka ba? Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, mun sanya komai ya zama wato mai rai ta hanyar ruwa. Duk abin da bashi da ruwa ba zai samu rayuwa ba. Zai ga mutum na ta haki, ya ji jiki, kana bashi ruwa sai hankalinsa ya dawo, sai lafiyarsa ta dawo. To rai, ruwa, rai na buƙatar ruwa kamar da ruwan shi ma yana buƙatar rai. Saboda haka sai ya ce nafsi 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 nafsi, kaina kaina. A ruwayar Bukhari, Muslim, wato Annabi Ibrahim yake fara cewa nafsi nafsi, kaina kaina. Sai ta wajen Annabi Musa alaihi salam. Annabi Musa alaihi salam shi ma sai be shi, ya ce anta kalimullah, Allah ya maka magana, ba ka ganin halin da muke ciki, je ka ce mu a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce inna rabbi qad ghadiba ghadban shadidan, Allah Ubangiji na yayi fushi, fushin da bai taɓa fushi irin wannan ba kafin lokaci, ko bai sake fushi irin wannan bayan wannan lokaci. Ya ce amma ni na kashe ran da ba umarce ni na kashe ba, kuma bai niyyar kisa ba. Allah ba shi ƙarfin ƙwanji ne, kamar mutum ne irin masu ƙashi ɗayan nan, daga ya riƙe ƙofar gidanka zai buɗe sai ta ɓalle, kaga ba niyyar ɓallawa ba, ƙarfinsa ne masha Allah ya wuce na mutane. To annan Musa da yake fa wakazahu Musa faqada alai, alwakzu la ya'ni mangajewa. Wakazahu Musa, wani suka ce da hannu tafi, wani suka ce da bayan hannu ya mangare shi, kamar mangari haka, saboda ya zalunci. Yace lam umar bi qatliha, Yace na kashe rai, na ɗauki ran da ba a ce na kashe ba. Yace nafsi nafsi, idhabu ila ghairi, ku tafi wajen wani ba ni ba. Sai su zo wajen Annabi Isa alaihi salam, sai be shi yace anta ruhullah wa kalimatullah alqaha ila Maryam wa ruhun min. Yace na'am, yace haka ne. Yace amma ga halin da muke ci, zai ka cece mu. Zai ce inna rabbi qad ghadiba ghadban shadidan. Shi ma aka wannan bayani, Allah ya fushin da bai taɓa yin irin wannan fushin ba kafin wannan lokaci, kuma bai sake fushi irin wannan ba bayan wannan lokaci. Yace amma ku tafi wajen Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ruwayar Bukhari ya ayyana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To idan an zo wajen Annabi sallam, yace fa aqumu, sai na tashi, sai na tafi tahta arshin Rahman ko tahta al'arsh, sai na tafi ƙarƙashin al'arsh. Fa asjudu, sai ne sujuda, fa abtahilu wa ahmadullah wa usni alai, ne ba Allah. Yace a lokacin ulhimu, sai a min ilhami, a saka masa kalmomi na yabo, na yaban Allah wanda ba a taɓa yi wa wani mahaluki irinsa ba. Yana halin sujuda, ya ba ya ba ya ba ya ba, ba a san lokacin da zai kai ba yana yabo. A wutar wayar sai Allah ya ce masa, a wutar wayar sai a ce masa ya Muhammad, ya kai Annabi sallam, irfa ra'sak, daga kanka, wasal tu'ta, ka roƙa sai a baka, washfa tushaffa, ka nemi ceto sai a baka. Yace sai na tawo da annabawa su biyo shi a fara ceto. Da wannan hadisi ya zo da abubuwa da yawa. Wannan ita ce ash-shafa'atul uzma. An sallam ya tabbatar wa al'ummarsa duk wanda idan an yi kiran sallah yake masa addu'a, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma wa salatul qa'ima, zuwa ƙarshe, insha Allah yace halat lahu shafa'ati. Hadisin ya zo da fa'idoji da yawa. Yace duk mutumin da ya ji ladani mai kiran sallah yana kiran sallah, yake faɗan abin da ya faɗa, ashe akwai matakai. Ladan na kiran sallah, kana faɗan abin da yake faɗa, sannan idan an ya gama kiran sallah kamar wannan addu'ar, halat lahu shafa'ati. To sai kaga wasu ana kiran sallah ba sa nutsuwa, ko ni ya zo ana kiran sallah sai kabbara nafila. Na'am, ya halatta kai nafila, to amma ka amsa kiran sallah mai kiran sallah wata falala ce, wani fiqihu ne, wani fahimta addini ce wanda ba kowa ke fahimta ba. Ya halatta kai nafila ka in ka zo masallaci ana kiran sallah. In yaso idan an ka'idar kai addu'ar da ake bayan kiran sallah. To amma mutum idan ya wannan alama cewa ya san karatu kenan. A gurguje, shafa'a ta biyu, shafa'atu sallam fi qaumin tasawat sayyi'atuhum wa hasanatuhum. Sune mutanen da zanuban su, good deeds su da bad deeds suka yi 50-50, scale din ya yi balance. Subhanallah, zanubai 50, lada 50. To ya za a yi? A sallam sai je cece su wajen Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan ceton ya tabbata, an sallam zai cece su. Ceto na uku, shafa'atu fi aqwamin qad umiru bihim ila an-nar. Wato mutanen da aka ce a kai su wuta, a jefa zuwa ga wuta, sai sallam ya ce Allah ya cece su kada shiga wannan wutar. Ba san zirman da suke ba, amma a ce ai wuta da su. Sallam sai ya roki Allah, Allah ya hana su shiga wannan wuta. Ceto na huɗu, shafa'atuhu fi raf'i darajati man yadkhul aljanna fiha fawqa ma kana yaqdihi thawabu. Shine mutumin da Allah ya bashi aljanna, ladansa ya fi zunubansa. To amma sai sallam ya roƙa Allah, sai Allah ya ƙara masa ladan da shi bai aikata ba a duniya, ya samu falala, ya samu aljanna mafi ɗaukaka. Allah ka ba mu irin wannan lada. Ceto na biyar, shafa'atu fi aqwamin an yadkhulu aljannata bighairi hisab. Sallam zai ceci mutanen da wato za shiga aljanna babu hisabi. Masu shiga aljanna mataki mataki ne. Akwai wanda zai shiga aljanna bila hisabin wala iqab, babu hisabi babu uquba. Akwai wanda za a zo a yi masa hisabi ya tsallake, akwai wanda za a yi masa hisabi ya faɗi. Asalama ce faman nuqishal hisaba udhib, duk wanda aka masa niqashi ta hisabi sai an masa azaba. Wato duk wanda aka ɗauko kai kaza kai kaza kai kaza me yasa, kai kaza kai kaza me yasa, mutum sai an masa azaba, ba wanda zai tsira. Damun da rahama Allah muke motsi, numfashin Allah ne ya ba mu, lafiya Allah ne ya ba mu. To no way out, ba da zaka fita. Har sallar da kai ma kai sallar Allah ne baka dama kai sallar. Mutane nawa ne bai daga hannunsa ba, hankalinsa ma baya nan, amma Allah ya baka hankali, ya baka lafiya, ya baka tunani, ya sa ka fito cikin musulmi, ka gane wannan shine addini daidai. Duk Allah ne mana free of charge.
To haka mutum ma ba zai Allah tunƙaho ba, zai ce zai shiga aljanna da dabararsa. Allah mun gode maka. Kamar Ukasha ibn Mihsan, lokacin sallam yake cewa 70,000, mutane 70,000 za su shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Sai Ukasha ya ce, ya Rasulullah sallam, ya ce ka roƙa mun Allah na zama cikin su. Ya ce anta minhum. A take. Kaga wannan ceto ne, kuma za a wasu da dama, Allah ya sa muna ciki. Wani ma ya ce, ya Rasulullah, wa ana? Sallam ce sabaqaka biha Ukasha. Ukasha ya riga ka. A ce ba kowa zai samu wannan matakin ba. Su ne masu sharaɗai guda huɗu: la yastarqun, wa la yaktuwun, wa la yatatayyarun, wa ala rabbihim yatawakkalun. Su ne wanda ba sa yin canfi, ba sa superstition. Mutum ya fito zai tafi wajen aiki da safe, sai ga bakin hankaka akan babur ɗinsa, ce shikenan yau babu sa'a. In ya ga farar hankaka, hankakiya ko tattabara, ce masha Allah, yau akwai arziki. To ya yi superstition kenan. Ko mutum yana zaune lafiya, kan yi aure yana ɗinke-ɗinke, shine so hamburger, shine so shawarma, shine so kaji, shine tsire kullum bajau. Yana auren nan sai ya kasance da kyar ake kunna wuta a gidansa. Ya ce wannan mata ce ta ja masa bala'i. To haka canfi kenan. Ko ya ce shugabansa yana zaune da shugabansa lafiya kalau, sai a canja shi, sai a kawo wani, sai ga ya harare shi, ce a tun da ya harare ni na san sai ya samu kaza kaza kaza. To wannan canfi ne. Kullun yusibana illa ma kataba Allahu lana. Dan adam ba zai cutar ka da komai ba, haka ba zai amfana ka da komai sai abin da Allah rubuta maka. To kada mutum ya canfi. Sannan wala yaktuun, ba sa yin kai. Me alkai? Shine wato neman magani. Mutum gashi ya kamu da cutar da zai iya halaka, sai mutum ya neman magani. Wannan maganin, neman magani ya halatta, kudu muna neman magani. To amma wannan saboda tawakkalinsu da Allah, dogaransu da Allah, ba sa wannan neman taimako. Kan mutum ne wajen jihadi a yanke hannunsa, jini ya dinga zuba, nan hanyar fita jini ce, nan jini sai ya ɗige da nan da nan. Kada ce na san abin ba ne shiru, amma misali ne. To akwai gurin da injini ya dinga bulbula, shi kenan sai ya ɗige har da gwiwa. To mutanen da sai su yi lalas, sai a sa ƙarfe a cikin wuta, in ya jajawar sai a nane, sai ya ƙone, shikenan sai jini ya tsaya. An saba idan an yi wannan ɗabi'a ce, ba nasi ba na Qur'ani da Sunna, amma ɗabi'a tajarib ne, experience na rayuwa. Insha Allah jini zai tsaya, kuma mutum zai rayu insha Allah in Allah ya rubuta. To mutum su ba sa cewa a yi musu kai, ba sa cewa a musu wannan maganin. Kamar a ga mutum ya cikin wani haɗari na rashin lafiya, a ce ya ce da Allah ku kai ni a mun operation, a mun surgery, ba zai faɗa ba. Amma idan ku kuka ɗauke shi kuka yi masa, shikenan. Idan ya suma aka ɗauki ƙarfen aka sanya masa, aka masa lalas, shikenan. Amma shi ba zai ce a masa ba, wato shi ba zai nemi hanyar da zai rayu ba, to ya dogara da Allah. Sannan abu na gaba, la yastarqun, ba a ce a musu ruqya. Shi mutum ya samu da irin farfadiya aljanu ɗin ko aljini ya kama shi, ya ce a masa ruqya, ko yana da tsananin ciwon kai, ya ce a kama goshinsa akan sa masa fatiha, baya faɗa, baya cewa a yi masa. Gashi idan kai Allah zai iya baka lafiya, amma baya nema a yi masa. Ya ce wani mai sa baka nema ba? Ce ubangijin da ya samu shi zai ɗauke mu. A ga wannan matsayi ne na imani da ihsani wanda mutum ba kowa yake da shi ba. Allah ka ba mu irinsa. Sannan sharadi na huɗu shine wa ala rabbihim yatawakkalu, ga ubangijin su kadai suke neman taimako, suke dogara. Mutum ya dogara da Allah Tabaraka wa ta'ala, bai tsoron komai ba. To wannan su ne sharaɗan, in mutum ya cika su guda biyar, insha Allah zai shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Shafa'a ta shida, ash-shafa'atu fi tahqiq al-azabi amman yastahiquha, ka shafa'atu fi ammihi Abi Talib fi takhfif al-azab. Sallam ya nemi ceto a rage azabar wanda ya cancanci a masa azaba. Kamar wa? Kamar baffan Annabi sallallahu alaihi wasallam Abu Talib. Bai mutu da kalmar shahada ba, bai furta la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ba, amma ya kowa san Annabi a zamaninsa, ya fi kowa taimako Annabi sallam, ya sadaukar da mulkinsa da kuɗinsa da abin da zai iya don kare Annabi sallam, amma bai furta kalmar shahada ba. Wato musulunci addini ne mai tsari. Yanzu ko da an samu wani ɗan baturiya ko ɗan arniya ya zo ya share masallaci, ya gyara lasifika, ya gyara kaza, ya gyara takalma, komai yayi na addini da komai da komai, ya zo ya kabbara, amma bai ci ashhadu an la ilaha illa wa ashhadu anna ba, ba shi da amfani. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. To lalle mutum sai ya shiga gida ta kofarsa, sai an shiga ta ƙofa.
Shine kalmar shahada. To bai faɗa ba. Annabi sallam ya roki Allah Tabaraka wa ta'ala ya khaffafa masa, ya rage wa wato baffansa azabar da za a yi masa. Yasa Allah sako daga aya mai ƙarfi, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wannan aya ta sauka akan baffan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da malaman tafsiri suka tabbatar. To sallam zai wannan addu'ar ga mutanen da suka cancanci shiga wuta, Allah ya rage musu. Shine aka sanya shi akan takalmin wuta na ƙarfi kawai, ko ba kawai ba ne, amma dai akan azabar jahannama kawai ce, amma ta tafarfasa. Ahsan, barakallahu fi. To kaga wannan shafa'a ce an sallam zai wa wa'anda za su shiga wuta. Sannan ceto na bakwai, shafa'atuhu an yu'zana li jami'il mu'minina fi dukhul janna. Idan an gama hisabi, dan wuta an yi wuta da shi, to yan aljanna ba shiga har sai sallam ya nemi ceton Allah ya ba su damar shiga aljanna. An sallam shine kadai a cikin annabawa, a cikin manzanni, a cikin halitta gabaki ɗaya kaf ɗinta, ba mutanen ba aljanna, shine kadai zai kwankwasa ƙofa, ya kwankwasa. Mala'ikan da ke gadin ƙofa aljanna ce, wane ne? Ya ce Muhammad. Ya ce gare ka kadai aka ban umarni na buɗe ga annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ana awwalu shafi'in fil janna, ni ne farko wanda zan yi ceto na shiga aljanna. Allah ka samu na ciki. Ceto na ƙarshe shi na takwas, shafa'atu fi ahlil kaba'ir min ummati. Sallam zai ceto ga manya-manyan zanubai, mutane suke manya-manyan zanubai, suke zina, suke giya, shan giya, suke luwaɗi, suke sata, suke kisa. To ahlul kaba'ir, wannan su ne ahlul kaba'ir. Mimman dakhala an-nar fa yakhrujuna minha. Wato abin da ake nufi, idan mutum ya wannan zanubai bai tuba ba, sai ya shiga wuta. Sai dai Allah ya yi hukuncin da ba, amma sai ya shiga wuta. To in shiga wutan, dan sallam ya roki Allah a ceto su su fito. Wanda amma ba kan ba za a ce dukkanin su ba ko? To sannan kuma akwai wanda sai zunubansa sun kare sannan ya fito. To amma wannan tankan zunuban su kare za a fito da shi. To wannan shine abin da malamai suka tabbatar game da ceto guda takwas wanda malamai suka tafi akai. Kamar da na fara bayani ɗazu, akwai wanda suke sakaci da irin wannan, cewa ayin kana sa Annabi sallam to kai shikenan. To shi wani ma ya kai matsayin da shi ma ba zai sallah ba. Ce ai ba sai ka wuce matsayin da zaka yi sallah, in ka kai wannan matsayin ba sai ka yi sallah ba, ba sai ka yi azumi ba. To wannan kaga ya karyata shari'ar musulunci, ya karyata alqur'ani, ya karyata abin da sallam ya zo ya fafutuka akan shekara 23 yana yadawa sallam. In ba haka ba, me amfanin ai sallar? Me amfanin wa aqimu salata wa atu zakka? Me amfanin sallam yake cewa khudhu anni manasikakum? Me amfanin Allah ce wa atimul hajja wal umrata lillah? Duk ba amfani. Kawai mutum in kai imani shikenan, in kai belief shikenan. Ita at-tasdiq, kuma at-tasdiq ba yiwa sai da aiki, sai da aiki. Allah ka samu dace. To ka lalle ya wajaba ga malamai su tabbatar da irin wannan manufa cewa lalle mutum sai ya aiki, ya jajirce. Akwai abubuwan da sa mutum ya samu ceto. Daga ciki abu na farko wanda ya sa mutum ya samu ceto a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala shine at-tauhid, ta Allah. Ba ta da za a yi wanda ke shirka ya shiga aljanna. Ba da za a yi mutumin da ke shirka ya samu ceton ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo shekararsa 13 a Makka yana fafutuka akan me? Tabbatar da la ilaha illallah, akan tauhidi. Duk ayoyin da suka sauka Makkiya za ga suna magana ne akan ƙarfafa tauhidi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budu Allah wajtanibu at-taghut. Shine fundamental issue na musulunci, lallai la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Malamai suka ce in dai ka tabbatar da cewa la ilaha illallah, yalzam min zalika Muhammadur rasulullah. To amma duk mutumin da ya ce bai dada annabi ba, to ƙarya yake, bai dada la ilaha illallah ba. Haka duk mutumin da ya ce ya yarda Muhammadur rasulullah, to ƙarya yake, bai dada la ilaha illallah. Sai ka hada su gaba ki ɗaya, tare suke tafiya. To wannan shine abin da ya wajaba mu gane cewa lallai mutum ya riƙe tauhidi, ya kadaita Allah. Idan ya bi wannan, insha Allah za a samu biyan buƙata. Wannan shine a taƙaice game da abin da muka alƙawari magana akan ceto, wanda akwai guraren bayanan su wanda insha Allah idan malai ya ambata za mu buɗe bayani insha Allah. Babi na gaba, babi na 360, babu yud'a ar-rajulu bi ahabbil asma'i ilai. Babin da yake magana mutum a kira shi da sunan da ya fi so. Akwai mutanen da za ka ga in suka girma sai su ce me yasa babansa ya ba su wannan sunan? Wani baya son wannan sunan.
Wani sunansa irin mutanen Jos ɗin nan, sunansa Kabiru, sai su dinga ƙara kamar wata madda suke ru. Daga an ce Kabiru sai ɓata rai, ita shi ba Kabirin ne baya so, shi ru ɗin da ake faɗa masa shine baya so. To irin wannan, wani sai ga sunan bai masa ba, yana so a canza masa. Wato duk wanda ya aure ya haihu ya raɗa suna, zai baka labarin ya haihu ɗaya, biyu, uku, zai baka labarin sa sunan ɗan Allah ne ke yi. Wallahi sai ga da yana plan suna kaza, suna kaza, suna kaza, sunan nan da Allah ya rubuta zai zo, zai ga sai ya zo da dabararsa ko ba dabararsa. Akwai lokacin da mutum zai zo da iyayen suna nan, tun watan farko ke sunanka kaza, sunanka kaza, sunan, sai ran da ya zo sai baban ya zo, na raɗa masa kaza. Ba yadda zaka, babanka ne ko wanda dattijo kake gan girman sa, a sa masa sunana, dole ka haƙura, sunan nan shine. To haka za a zo ba iyayen, ba dattijan, ba kowa, sai a zo a rasa wanda za a yi, sai matar ta ce da Allah a sa sunan babarta. Sai ka kasa sunan babanka da mahaifiyarka, ya kamata ya zama a sa mata ɗaya, sai ka sa, ba da za ka yi. To irin wannan Allah ne yake yi. To dan adam yana son suna mai daɗi. Hadisi mai lamba 819, malam ya ce qala haddathana Muhammad ibn Abi Bakar al-Muqaddami, shine ibn Ali ibn Ata ibn Muqaddam al-Muqaddami, Abu Abdullah al-Thaqafi, daga kabilar Thaqifa, maulahu, mutumin Basra, thiqa, yarjajje. Imam Bukhari da Muslim da Nasa'i sun rawaito masa. Qala haddathana Muhammad bin Usman al-Qurashi, shin Muhammad bin Usman ibn Yassar al-Basri al-Qurashi, ya zauna a garin Wasit, maqbul, maqbul ne riwayarsa. To haka wannan hadisin, wannan shine illarsa, shi yasa malam ya ce hadisin hasan. Akwai Muhammad bin Usman ibn Yassar al-Qurashi wanda Hafiz ya ce masa maqbul, shi yasa hadisin yake hasan. To amma hadisin ya samu mutaba'at wanda da shawahid, kamar da Imam Tabarani ya rawaito a cikin Mu'jam al-Kabir da Abu Nu'aym fi Ma'rifat as-Sahaba, sannan ya zo a cikin Tahdhib al-Kamal Imam al-Mizzi, sannan ya zo a cikin riwayar Tabarani da Majma' az-Zawaid Imam al-Haythami. To hadisai ne da shawahid za su ƙarfafa wannan hadisi. Qala haddathana Zayyal ibn Ubaid ibn Hanzala. Zayyal ala wazn fa'al, fa'al sigar mubalagha ce, siga ce wacce take ƙarfafa abu da ninnin kashi da burinkin tashi, shine azail, shine ita ce jela. To mi bibiya, yuzayyiluhu, yana bin sa duk inda ya yana bin sa a baya. To wannan bawan Allah shi Zayyal ibn Ubaid shine al-Hanafi a Arabi, wato balaraban kauye ne, saduq. Qala haddathani jaddi, kakana ya ban labari, shine Hanzala ibn Huzaim. Wannan Hanzala ibn Huzaim ibn Hanafiya at-Tamimi, wannan bawan Allah su 30 suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallam lokacin fakosa, da fakosa da shekara 1 ko shekara 2, ayari suka dinga zuwa ƙasashen Larabawa, suna cappa da shi, suna masa mubaya'a, suna shiga cikin addinin musulunci. Wasu zo su 10, wasu 15, wasu 20, wasu 30, wasu 100, su zauna a Madina, sannan su akwai masa Qur'ani, akwai masa addini, su koma. Wannan bushara ce ga wannan addini mai albarka. Saboda da aka zo an sallam sai shafa kansa, ya shafa kan kakan wannan bawan Allah, ya shafa kansa, barakallahu fika. To ya riƙe wajen, ina sallam ya dora hannunsa ya masa wannan, ya sa masa albarka. Sallam shine kadai yake da wannan albarka. Duk wannan adam baya da iko ya sanya maka albarka, sai da albarka Allah, sai da maka addu'a. Kuma ya rage wa ubangijin, ya ga dama ya amsa, ya ga dama ya ki amsawa. Annabi ne kadai zai sa hannunsa akan ka samu wannan albarka. Yayin da a ce Annabi sallam yana nan, muka je ya dora hannunsa akan mu, za mu samu wannan albarka. To idan mutum ya zo yana da rashin lafiya, sai bawan Allah shi wannan kakan wannan yaron Hanzala din, sai ya ce bismillah a hannunsa ya tofa, sai dora hannunsa akan inda Annabi sallam ya dora hannunsa a kansa, sai dora hannunsa kuma akan ciwon, a take sai ciwon nan ya warke. Kaga wannan karama ce Allah ya bashi, karama ce Allah ba wannan bawan Allah, saboda albarkar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To me zaka ce in kana da gashin Annabi sallallahu, ko kana da yawunsa, ko kana da guminsa? Alkhairi ne. Sahabbai sun kasance in suka samu gashinsa sai su daddaka shi, su daddaka shi da guminsa, su daddaka ragowar su hahaɗa, su sanya shi a cikin kwallinsu, ba su makancewa.
Sallam da dare ya fito ya samu bai wasa ya bata wani abu a cikin wato kaman ƙwarya, ya mata shiru, ta tafi can ta kwankwaɗe. Daga ran Allah ya waye ya ce, ah, wance abin nan da na baki me kika da shi? Tace na shanye. Sallam ya dariya. Bawalinsa ne, ka bawalinsa mai tsarki ne sallallahu alaihi wasallam. Yace baki sake ciwon ciki ba. Ita kai ta samu wannan sirrin. Kaga da za a samu duk inda Annabi sallallahu ya bori sai a ji a yi sai a shanye. Majanar sanyin kaki ko kawai ake a shashafa a fuska, gyara fata take, gyara fata Annabi sallallahu. To inda za a samu gaye ɗinsa sai da shari'a bata ce ba, amma da inda za a samu shi ma albarka ce, wanda albarka ce ga bakin sallallahu alaihi wasallam, kullu baraka. To amma musulunci sai ba mu abu na hankali, kar ka zirme can ka mai da shi Allah, shi ba Allah ba ne. Inna ma ana basharun mithlukum amma yuha ilayya. Dan adam ne amma ana masa wahayi. To kaga akwai bambanci, wato extraordinary human being ne, na daban ne. Na daban ne. Ana masa ibtila'i fiye da mu, rashin lafiyarsa ana double ɗinta fiye da mu, yana hango abin da ba ma hangowa, yana ganin abin da ba ma gani, yana jin abin da ba ma ji, ana masa wahayi, ana masa isa, ya shiga wuta da jikinsa na duniya, ya shiga aljanna da jikinsa na duniya, shi kadai sallallahu alaihi wasallam. To irin wannan falalar an sallam shi yake da ita. To inda yanzu zaka samu wani abu tabbas na annabi ne ba matsala, amma matsalar tabbas din ne shine sai wani je India, kusan a India akwai wani ruwa da suke zuwa suke, akwai gawaki, akwai kashi, akwai fitsari. Sai ga professor mana of sciences, mathematics, ya shiga cikin ruwan, ga professorship amma kuma ba hankali. Ruwan akwai kashi, akwai gawaki, wai zai samu albarka. Shine daga mutum ya tara gashinsa tun haihuwarsa bai taɓa aski ba, sai ya je wannan aikin hajjin sai ya aski, sai su ɗauko gashin, shine suke ƙaƙƙarawa suke abubuwa da shi. To wannan gashin aka baka shi aka ce na annabi ne, kaga an cuce ka, an cuce ka. Naga wani takalmi, wai takalmin annabi ne daga Turkiya. Takalmin in ka ga yadda aka ce fatar an jeme ta, taje mu irin jeme wannan ta zamani, sannan da zaran da kallo zaran nan na zamani, ya za a ce na annabi ne wannan? To wanda suka bi wannan hanyar sai a ta yaudarar su, ana ta cutar su. To mutum ya bi tsaka-tsaki, in ka samu na annabi ka riƙe, in baka samu na annabi ka haƙura, amma kar ka matsanta wa kanka. Allah bai tambaye ka akan kai da ka zo duniya ka samu gashin annabi ko baka samu ba, Allah bai tambaye mu akai ba. To amma mutum ya riƙe abin da annabi ya kawo, ya riƙe gadan annabi. Mai gadan sa shine wannan musulunci, ya ƙoƙari ya mutu akan musulunci, ya kare addinin Allah har ransa ya fita. Allah ka samu dace. Malam yake cewa qala, ya ce kana nabi sallam yu'jibuhu an yud'a an yad'u ar-rajul bi ahabbi asma'ihi ilayhi. Sallam abin yana burge shi idan ya kasance mutum yana so a kira shi da sunan da ya fi so a gare shi, wa ahabba kanna, kuma da sunan da ya fi so a masa kunya, a ce abu wane, baban wane ko baban wanci. To idan mutum yana son wannan sunan a gaya masa, idan ko baya so to bai kamata a kira shi da abin da baya so ba. Babi na 361, babu tahwil ism Asiya, babin da yake magana akan canza suna wanda yake Asiya. Asiya, lafazin Asiya daga asa. Asa an dako kalmar ne daga asa, sanda. Shine sandan da yake a miƙe baya tankwarawa. An kira Asi da sunan Asi, mai sabo, mai taurin kai, mara jin magana. In an ce ya dawo ba zai dawo ba. Za ka ce masa Asi saboda mai baya tankwarawa kwata-kwata. Sanda in ka same shi za ga shi a miƙe baya tankwarawa. To yasa a kira Asi. Musallam ya canza suna Asiya ta wani sunan. Imam Muslim ya rawaito cewa yar Sayyidina Umar kana yuqalu laha Asiya, fa samma sallam Jamila. An sai kira ta suna Jamila. Me Jamila? Mai kyau, abu mai kyau. To Jamila ba yabo ba ne na gabaki ɗaya, amma yabo ne. Akwai yabo na gabaki ɗaya wanda bai halatta ba ka nuna kafi kowa, kamar ka ce ajmalun nas, kafi kowa kyau, kaga wannan yabo na gabaki ɗaya. Amma Jamila ko Jamil, kaga mai kyau, sai to babu laifi mutum ya yi amfani da wannan. Hadisi mai lamba 820, qala haddathana Sadaqa ibn al-Fadl, shine Abu al-Fadl al-Marwazi, thiqa, malamin Imam al-Bukhari. Qala haddathana Yahya ibn Sa'id al-Qattan, Shine Ibn Farrukh At-Tamimi Abu Sa'id Al-Qattan Al-Basri, mutum Basra, thiqatun mutqin, thiqa ne kuma ƙwararre, hafiz, imam, qudwa, abun kwaikwayo. Ana so lalle bawan Allah mutum ya zama abun kwaikwayo. Kada ce ani ba malami ba ne, mutum ya zama abun kwaikwayo ga 'ya'yansa. Ai baba baya kaza, baba yana kaza. To ka aikin alkhairi, ka abu mai kyau, sai 'ya'yanka su yi. Amma mutum in yi abin tsaye, 'ya'yansa za su. Na taɓa ku labari na wani yaro a Madina, bai fi shekara 4 ba, ya buya bayan mota yana shan taba. Kai, ya kake shan taba? Ai shifta abuya, ya ga babansa yana yi. Baban nasa baya sha a gida, sai ya fito waje sai ya sha. Shi ma ya samu raguwar sai ya fito waje yana sha. Aka ga wani yaro shi ma ya sa hannunsa a baya yana tafiya ɗaya bayan ɗaya. Aka ce kake wani tafiya? Da ce babansa ya gana yi. Suka ce zaba tawusu yawan fi ikhtiyalin, wata ya dawusu ya tafi yana bubbudawa, an san nabi su ai. Fataqallada mishyatahu banu, sai yayansa suka tafiya irin yadda baban suke su ma suka yi. Yana tafiya ne sai waiwayo, sai ga yayansa suna tafiya suna bubbudawa, ce kai ya kuke tafiya irin wannan? Sai aka ga fara sanin man muke yi. To mutum bai sani ba wallahi, sai yayansa su dinga abin da yake yi. To mutum ya sa sunna ta alkhairi, kada ya kawo sunna wacce take ba ta alkhairi ba. Wannan bawan Allah Yahya ibn Sa'id al-Qattan ta cikin manyan malamai, Allah ya sa shekara ta 98 a shekarar da Ibn Uyayna shi ma Allah da kiransa. An Ubaidillah, shine Ubaidillah Ibn Umar al-Umari ibn Hafs ibn Asim Ibn Umar ibn Khattab al-Umari, mutumin Madina, Abu Usman, thiqa thabt, thiqatun thabt. Wasu malamai sun fifita shi akan Imam Malik akan ruwayarsa ta Nafi. Saboda Nafi, wane ne Nafi? Bawa ne ga Abdullahi dan Umar. Shi kuma wane ne wannan bawan Allah Ubaidullah? Ɗin gidan Umarawa ne. Wato ruwayar 'yan gida ta fi ƙarfi. Saboda gidan mu ɗaya, zan shiga lokacin da ba kowa zai shiga wajenka ba. In na manta hadisi zan ce wani gyara mun hadisin nan. Zan kwashi hadisin lokacin da baka ba kowa ba, ko ka bani wasu hadisan ma na daban. To suka fifita shi akan ruwayar Imam Malik gare shi. Kuma aka fifita ruwayarsa akan ruwayar Zuhri daga Urwa ibn Zubair ibn Awwam. Shi wannan Ubaidullah al-Umari. To akwai Abdullahi Ibn Umar, shi kuma Abdullahi Ibn Umar, shi kuma ibn Hafs ibn Asim, ba Abdullahi Ibn Umar dan Sayyidina Umar ba, sahabi ba shi ba. To ɗayan da'ifi ne, wannan kuma thiqa ne. Yana bambancewa da Ubaidullah, suka ce musaghar thiqa wa mukabbar da'if, haka malamai suke faɗa. An Nafi, daga Nafi Abu Abdullahi al-Madani, Maula Ibn Umar, thiqatun thabt, faqih mashhur, wanda an san shi daga cikin manyan manyan malaman Madina. Anna Abdullahi dan Umar annabi sallama ghayyara isma Asiya, sallama ya canza sunan Asiya, wa qala, yake cewa anti jamila. Kalli uslubin Asiya, mai tsaurin kai, mai taurin kai, mara jin magana. Sai ce anti jamila, ke kyakkyawa ce. Biya huta da faɗa ba da sababi, ka wanda ya sa miki sunan nan bai da hankali, ya bata miki rayuwa, ke ce ma mai taurin kai, kaza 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 kaza. Ya hada su rigima, ya ce kawai anti jamila, shikenan. To wannan sai methodology wani abu ne, uslubi na wa'azi wani abu ne, uslubi na gyara wani abu ne. To abin da muka kasa shine usul methodology. Tabbas ba daidai ba ne daga mutum yana kaucewa tsarin musulunci, tsarin addini, ai shiru, ba daidai ba ne. To amma a san yadda za a gyara ne, a san yadda za a gyara mutum. Ba ta da za a yi ka taɓo ka cicciɓo mutumin da ake ganin girmansa a wannan ɓangaren, ka kunduma masa ashar, sannan kuka ce ya biyo ka, ba zai biyo ka ba, ba zai yiwu ba. Kowa ne ka zagi mai gidansa, ka zagi babansa, ba zai bi hanyar ka ba. Ya kamata lalle masu wa'azi su iya dabara. Bisa Allah da ya tashi tura annan Musa da Haruna, me Allah ya ce? Faqula lahu qawlan layyinan. Gashi ba Fir'auna ya ce ana rabbukum, ba na ƙasa ba, a'ala. Kaga kafirci ma kafirci. Yace faqula lahu qawlan layyinan la'allahu tadhakkaru aw yakhsha. To sai kaga yanzu kana da'awa ba a jin da'awarka. To da kana zafi, wanda yake ɗaya gidan baya shiga gidanka. Kuma so ake wayanda suke gidan ba daidai ba su bar hanyar su su shigo hanyarka, mu shiga aljanna mu tsira tare. Abin da ake so kenan. Ba a so mu koma wajen Allah a ce nawa ka kai wuta, ya ce duna kai su wuta. Ba a so.
Mutum bai da'awa mai kyau ba. Kada kai mutane wuta, kada ka buɗe musu ƙofar shiga wuta, rufe ƙofar wuta, buɗe musu ƙofar aljanna. Ka kyautata sana'a, kamar yadda ga mai kyautata sana'a yana kyautata. Nan hada jarar da na ga ana ta buɗe shaguna, masha Allah, an sa batulu, alkhairi ne. Idan ya kasance dan kasuwa zai ƙawata wajensa dan ka zo ka siya. Wani farashi ma da na gani, ina ne ne, ba zan musu talla ba, har da kobo. Ni da na kobo a rayuwata sai da na je wajen nan kobo, canjin kobo. Kalla fa, sun samu kobo, amma mu a banki sun hana mu. Saboda makircin Najeriya, Allah shirin Najeriya. Amma dan me? Dan ka zo. Dan ka zo. To mutum ya gyara rayuwarsa dan ka zo ya ci kuɗinka. Mu kuma kyasa gyara hanya Allah, addinin Allah ba addinin mu ba, na Allah ne. Sai mu hau zafi, mai sababi, ido ya ja, duk mu kafirta kowa. Akwai gyara. Eh, Allah ya gyara mana. Ana lokaci ne? Lokaci yayi? Tayyib, za mu tsaya nan, za mu ɗora insha Allah kan hadisi mai lamba 821 sati mai zuwa insha Allah. Idan da akwai tambaya da ko biyu sai in babu kuma. Tayyib, aqulu qawli hadha wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.